Salamu alaikum. Nan musée su ne, tsohon gidan parliament su ne, sai suka maida shi Musée National na wasu ba dabbobi ba. Musée National na tarihi da hamma wasu painting kaman tableau, wasu dessin da aka yi da painting, kuma tsohon gidan parliament su ne, har yanzu akwai tarihin parliament. Assembly kenan, ya ce parliament ana yin assembly kenan, suna kiran shi National Museum of the Philippines. Zan mu shiga mu gani tarihin su na shekaru da yawa, fiye da shekara 500 suke magana na tarihi kuma na gwagwarmaya, tun da sun yi yaƙi da yawa na samun 'yancin kansu, yanda abin da ya sa suka ci gaba. Amma yanda kuke gani na cewa garinsu dai masha Allah akwai kyau.
A cikin wurin nan shine farkon parliament kinsu, assembly su kenan na ƙasa, fiye da shekara 500 da suka wuce. A nan suka ɗauki decision masu mahimmanci na tafiyan ƙasansu. A nan suka yi shawarwari na samun 'yancin kai ko kuma wani yaƙi da suka yi da ƙasar Amurka ko kuma da wasu ƙasashen maƙwabta. Za mu sauka ƙasa ku ƙara ganin yadda yake. Ƙasashen duniya gaba ɗaya tarihinsu ajiye shi ake don yara su gani, su koya, su san me ya faru a baya, don shi ne zai ba su himma su kare ƙasansu. Musamman ma tarihi na gwagwarmaya, tarihi na wasu ƙararai da aka ɗauka a tafiyan ƙasa, tarihi na yaƙi wanda ƙasashe suka yi don su kare ƙasansu. Shine a nan cikin wannan wurin wanda da nan ƙasan nan, nan ne wurin parliament da ake shawarwari. Gashi nan sai aka yi dukka katangan wurin cikin shi suka zana da mutanensu da wata gwagwarmaya da suka yi da yaƙi da suka yi. Hamma a can gaba za ku gani farkon kundin tafiyansu na tsarin tafiyansu na ƙasansu Philippines na tun shekara fiye da 500 da suka wuce ne ake magana. Duka tarihinsu shine gashi nan ajiye har yau. Wurin kuma kyauta ake zuwa a shiga, ba ka biyan ko ƙwandala, don dai kowa ya je ya san ilimi, ya san ƙasan. Riƙe tarihi shine riƙe ƙasa, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Gashi nan a nan wannan mutumin gashi nan yana riƙe da farkon kundin tafiya da suka yi, farkon constitution na ƙasansu. Nan kuma kayayyakinsu nasu ne, al'adunsu, ko kayan sawa ko kuma kayan decoration, duka dai wa'innan tradition kinsu ce gaba ɗaya ta 'yan Philippines. Hakanan ne tsarinsu yake. Daga baya ne da 'yan Spain da Amurkawa suka shige su, suka canza musu al'adu, suka canza musu yanayi. Amma wannan shine asalin al'adunsu dai kam.
Kuna gani, Welcome in the West. Wannan abin da Turawa suka kama mutanen nan.
Like for example, soft drinks, mirror.
Gashi nan abubuwan da Turawa suka kawo, madibi, gashi nan sikireri, gashi nan tafi, ga agogo, rediyo, ga kamera, wayar talho, fitila, rediyo da tele, da kujeran kashe wando.
Look at the electric fan.
Ga electric fan, ventilator. Ga sunan kayan biro a ajiye.
Oh, في Paris. Paris.
Kayan arkinsu, kujeransu, salon kenan. Wannan suna nuna da cewa ba kayansu ba ne, an kawo musu ne. Irin wannan artikin. Ga can wani abun wasa, kujera, gashi nan irin salon kenan da wayannan abubuwan. A nan menene darasin? Sun nuna mana gashi nan can baya mun gani al'adunsu da tarihinsu, kuma nan sun nuna mana abun da Bature ya kawo musu. Shine aka yi wuri daban suka rubuta suka ce "Welcoming the West", maraba da 'yan West kenan, da Turawa lokacin da suka zo, kuna gani.
Ba mantawa ba, a manta tarihi.
Nan bazar da kayan al'adu ana sassaidawa. Souvenir kowa ya zo ya saya.